Production. DJ Khaled.
Mun yi kama da kai.
Mun yi kama da ke ne. Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafi, so ki mini alfarma.
Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafe, zo kai mini alfarma. Zuciya mai tarin buƙatu, san kashi za ta kare sosai.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Gimbiya Sailuba, kashi na 19 na marubuciya Afrabai. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Cikin Sailuba na da watanni 5, Siyama ta tashi da zazzaɓi ita ma. Zaidu duk ya rikice ya so ya samu umman tasa ya sanar da ita a Gimbiya Uwani ta je har sashen nata da kanta. Ganin irin aman da Siyama take yi ya sa ta yi zargin ko ciki ne da ita. Ba ta gama tabbatar da hakan ba sai da mai magani ta zo ta duba ta. Nan ta shaida masu tabbas Siyama na ɗauke da ƙaramin ciki ita ma. Sosai suka yi murna da wannan babban albishir. Yarima Zaidu ba ƙaramin murna ya ba, haka ma Gimbiya Uwani da su Sailuba. A haka rayuwar cikin masarautar ta ci gaba da tafiya. A kwana a tashi aka shiga watan haihuwar Sailuba. Magajiya ba ƙaramin shiri ta yi wannan haihuwar ba, don a sashen ta ma take son Sailuba ta zauna don ta kula da ita sosai. Ranar wata Asabar sai ga naƙuda ta riske ta a lokacin suna zaune ne da su Zara'u suna hira. Sosai ta sha wahala don kuwa sai da ta kwana tana ta faman naƙuda kafin ta santalo ɗanta kyakkyawa mai kama da ita sosai. Murna sosai Turaki ya yi don sai da ya raba azurfa babu iyaka a wannan ranar. Sati na zagayowa aka shiga hidimar suna wanda mai martaba da kansa ya saka wa yaron sunan mahaifinsa wato Abdulmalik. An yi taron suna lafiya don har Umman Sailuba sai da suka zo tare da Bintalo don Yarima da kansa ya je sanar da su. Sosai suka yi farin ciki su ma. Jama'a sai shigowa suke suna yi wa Ubale barka, shi kuwa baki ya ƙi rufuwa tsabar farin cikin da yake ciki. Bayan sati 2 da suna ne mai martaba ya samu sako daga can ƙasar Agadas. Sarki wato mahaifin Zinatu ba ƙaramin fusata ya yi da jin shirin nasa ba, don haka ya buƙaci da Yarima ya gaggawar aiko da takardar sakin 'yarsa. Mai martaba ya saka aka yi masa kiran Turaki ya damƙa masa takardar. Turaki na gama karanta ya ja numfashi, don kuwa shi ma ya mamanta da wata mata ta shi wai Zinatu. Magajiya da ke zaune a wajen ta ce ni dama na rasa wannan jan aiki da kake ta yi, tunda yarinyar nan ta tafi na ce ka aika mata da sakinta kowa ma ya huta. Turaki ya sauke numfashi a gaskiya Sailubarsa ta ishe shi ba zai ma iya dawowa da Zinatu ba yanzu. Yarinyar da ta raina iyayensa har take ɗaga hannu ta mari matarsa ina. Takarda ya samu a wajen a take rubuta mata saki ɗaya. Magajiya ta ce Allah ya haɗa kowa da rabansa. Bayan shuɗewar wasu watanni kuma Siyama ta santalo ‘yarta kyakkyawa mai kama da mahaifinta wato Zaidu. Ita ma ta ci sunan Gimbiya Uwani wato Fauziya. Za a ringa kiranta da Amira. Ranar suna aka sha shagali sosai Abdul na bayan Ladi ta goya shi Sailuba na ta faman hidimarta. A wannan lokacin mai martaba ya saka auren Zara'u da ɗan gidan Waziri. A yau suka tashi da hidimar ɗaurin aure. Sailuba ta ɗauki Abdulmalik ta kai shi wajen kakarsa wato Gimbiya Magajiya. Kasancewar su ne manyan ƙawayen Zara'u gaba ɗaya hidimar ta yi musu yawa. A sashen Siyama ta shiga lokacin ta gama bawa Amira nono. Ta kalli Sailuba tana cewa wallahi ɗiyarki ce ta hana ni fitowa da wuri yanzu zan tashi. Sailuba ta ce ni ma yanzun nan na ajiye Abdulmalik a wajen Umma. Siyama ta ce yau Umma za ta sha ɓari kenan. Sailuba ta ce dan ma baya laifi a wajen ta ai. A tare suka fita don zuwa sashen Zara'u amarya a ƙofar sashen Turaki suka tarar da shi. Tare da Zaidu suna shan gayensu don zuwa ɗaurin aure can cikin fada.
Zaidu ne ya ƙaraso wajensu yana amsar Amira daga hannun Siyama. Siyama ta ce, lallai yayin amarya wannan gayu haka, ai sai wani ya ce ku ne angwayen. Zaidu ya yi murmushi zai yi magana Turaki ya ƙarasa shi ma wajen. Siyama ta ce gaskiya kun yi kyau, mu gashi ko shirya amma ba mu yi ba. Saluba ta ce ai su ba su da wata hidima shi yasa. Turaki ya ce wa ya ce da ku ba mu da ita? Duk waɗannan mutanen da ke zuwa ɗaurin aure ai dole mu kula da su ko? Zaidu ya ce yauwa, faɗa musu dai ɗan uwa. Hira suka yi a tsaitsaye kafin duk suka kama hanyar gabansu. Ƙarfe 12 na rana aka ɗaura auren Zara'u da mijinta mai suna Nuruddin. An sha shagali sosai, masarautar a cike take da mutane. Da daddare Sailuba suka yi wa Zara'u rakiya gidan mijin nata wanda yake a cikin na iyayensa. Bayan bikin Zara'u da shekara ɗaya Sarki Suleiman ya sanar da yin murabus ɗinsa don miƙa ɗanshi mulki. Kar ku ga murna a wajen Magajiya, sosai take farin ciki don kuwa babban burin da take mafarki ya kusa cika. A ranar Litinin mutanen ƙasar Shimla suka raɗa Yarima Turaki a matsayin sarkinsu. Saluba ba ƙaramin taya mijin nata murna ta yi ba. Gimbiya Magajiya ta haɗa musu babbar liyafa don taya ɗan nata murnar samun mulkinsa. Turaki na sabon sashensa wanda ya ƙayatu sosai, an kashe masa kuɗi babu adadi. Tsohon sashensa ya saka aka gyara wa Sailuba shi ta koma can. Sailuba ta shigo makeken ɗakin nasa tana mamakin irin kyau da tsarinsa. Turaki na hakimce a saman kilisarsa ta zauna a gaban shi tana faɗin, Allah ya taya riƙo sarkina. Murmushi ya saki cike da tsantsar murna ya ce amin gimbiyata. Ta ce ka aika jakadiya ta yi kirana, da fatan dai lafiya. Turaki ya ce lafiya ƙalau, wallahi kawai na yi kewarki ne da yawa yau. Kin san tun safe muke fada, Zaidu ya tsare ni da aiki mai tarin yawa. Sailuba ta yi murmushi, ya taso ya ƙaraso kusa da ita. Babbar rigar da ke jikinsa ya cire sannan ya zauna a gabanta yana faɗin, Sailuba, ba zan taɓa daina gode miki ba, soyayyarki ba ƙaramin canja rayuwata ta yi ba. Kin gan ni nan, ya nuna kansa. Na taso da ƙiriniya sosai don Umma na bani duk wani ‘yanci, ban taɓa neman abu na rasa ba. Ya ja numfashi, na yi ɓarna da yawa a rayuwata Sailuba, sai dai Allah ya gafarta min. Ban taɓa zaton akwai ranar da zan nutsu irin haka ba, har ma na amshi mulki daga mahaifina, kuma duk ke ce sanadi Gimbiya Sailuba. Samun kyan rayuwa ta babbar kyauta ce daga Allah. Sailuba ta tsare shi da ido ta saki murmushi cike da farin ciki ta ce, ka fiye daɗin baki. Turaki ya ce babu wani daɗin baki, gaskiya ce na faɗa. Gimbiya Sailuba, ya faɗi cike da zolaya. Dariya ta yi tana ƙoƙarin miƙewa, bari na je na baro Abdulmalik yana bacci. Turaki ya saurin miƙewa shi ma yana tare mata hanya. Babu inda za ki je, baban Abdulmalik na da buƙatar ki a nan. Sailuba ta sake tuntsirewa da dariya, sosai yake bata mamaki idan ya yi wani abu. Ji ta kawai ya ɗauke ta cak babu shiri, ta saurin riƙe shi gam tana rantsa idanuwanta. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Sailuba ta je ƙauyen Tsauri lokacin auren yayanta Dalatu. Mai martaba wato Yarima Turaki ya cika ta da alkhairai kala-kala ta kai musu. Tsohon sarki kuwa mai martaba Sulaimanu sai da ya je ɗaurin auren da kansa. Sosai Ubale ya farin ciki da zuwansa. Bayan sun ɗan keɓe a waje Ubale ya samu damar yi wa Sarki Sulaimanu tambayar da ke ta cinsa a shekara da yawa. Ya kalli Sarki Sulaimanu a nutse ya ce yallaɓai, ni kuwa akwai wani al'amari da ke ta damuna. Kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi. Sarki Sulaimanu ya ce wani al'amari kenan? Ubale ya ce akan mutuwar tsohon sarki ne. Da fatan dai ba auren yaran nan ba ne da muka yi ya sanadiyar mutuwar tasa ba. Sulaimanu ya shiru na wani lokaci kafin ya ce Ubale kenan. Tabbas na san ko a shekarun baya ka zarge ni da mutuwar ɗan uwana. Ya ja numfashi, tabbas na kaucewa Allah baya, amma na kaucewa Allah a lokacin neman mulki na. Mutuwar tsohon sarki kuwa ya daɗe yana fama da ciwon ajali wanda babu wanda ya sani. Gashi sai matarsa Fauzi, daga shi sai matarsa Fauziya, sai kuma ni da ya sanarwa. Sarki Suleiman ya kwashe labarin ya gaya wa Ubale, Ubale ya ja numfashi mai tsayi. Sarki Suleiman ya ce na yi da na sanin aikata abin da ne, sai dai a kullum ina neman gafarar Ubangiji na. Ubale ya ce Allah ya gafarta mana baki ɗaya ya kuma kare mu da son zuciyarmu.
Duka-duka 'yan uwa, a nan wannan labari ya zo ƙarshe. Dukan wani alkhairi da ke cikin labarin nan Allah ya haɗa mu da shi, duk kuma wani abin ƙi Allah Ubangiji ya ba mu damar guje masa. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalam, sai mun haɗa a wani sabon labarin nan gaba. Na gode.